أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأقلبنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Alhamdulillahi ala ayyi halin. Masu kallo da sauraronmu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, nan shine cikin garin Kano a nan Najeriya, inda ya zamanto cewa muka taho don wato gabatar da jana'iza ta ainihin ɗaya daga cikin wato 'yan uwa na Fadilatu Sheikh, wato shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah. Wannan shine gidan Alhaji Baba Tasi'u, wanda nan ne Allah ya masa rasuwa. Kuma duk jama'a da ake gani nan sun taho ne domin wato gabatar masa da ainihin wato sallah ta jana'iza a bisa tsari na addinin Musulunci. Kuma shi yana ɗaya daga cikin wato 'yan uwan malam, wanda kusan shine kani na takwas ko na tara ga malam, wanda nan ne gidansa, kuma nan yi dogon jinya har Allah ya karɓi rayuwarsa. Don haka a nan ne kuma za a gabatar masa da sallah ta jana'iza. Kuma muna fata za a biyo mu domin a ga yadda tsarin jana'izar zai kasance a bisa tsari na addinin Musulunci. Muna fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Ba dama, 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 yana ji. To ku tsaya, ku tsaya.
An tsaya tukuna.
Tsaya.
A ɗan rabu tukuna.
Muje, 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 muje.
Gaba, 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 gaba.
Akwai
Jingino baya.
Jingina shi a nan.
Abin ne da sansa.
Ya zauna ne. Saki hannunka mu gani. Ba zai zame ba.
Wanda ba sa su yi baya.
Jama'a, yi sahu ainiya, wanda ba su samu wuri ba su koma baya.
الله أكبر. الله
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ya koma. To. Kun san hanya? Waye ya san hanya?
Wasu su shiga gaba ko?
Kai maka. To, a buɗa mana nan ko? Ta can ko? To a ɗan buɗa su wuce. Eh, a ɗan buɗa musu, ɗan buɗa musu.
Kunnen ku an sa, an sa.
Ayi arewa, ayi arewa na, ku juya ku yi arewa na nan.
Yawwa, eh, karɓi yawwa. Nan dai na saka na ga ai. Yawwa. Karamin da shi da
Alhamdulillahi ala ayyi halin, kamar yadda ake gani nan ita ce wato ɗaya daga cikin makabartu, wato makabartu na cikin garin Kano, wanda ake mata lakabi da makabartar Ɗan Sarari. Nan ne wato za a sanya shi marigayi Baba Tasi'u, wanda aka yi bayaninsa a cikin gidan su malam, wato 'ya'yan shi kakanmu Baba Yahaya, shine na tara, wanda kuma za a yi masa ainihin sutura yanzu. An kawo shi gidansa a bisa tsari na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah isa ya huta, Allah ya gafarta masa. Wayanda suke cikin wannan makabarta duka 'yan uwa ne, wanda kuma wasu yayinsa ne, wasu kuma kannansa. Ga kuma shi Fadilatu Sheikh a tsaye yana nuna yadda za a yi wato wannan sutura.
Tukuna, a je tukuna, ku je tukuna. Baba Sule, matso da shi. Yawa, to a juya shi, matsa da shi, matsa da shi. Bismillah wa ala sunnati rasul.
Bismillahi wa ala sunnatir rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ya ƙara matsar da shi.
Dan ja shi gaban ka kaɗan, Baba Sule.
Sai kun ɗan da kai ku bashi. Yawwa. Akwai mai aska ko reza?
Kar a yi saurin cire barmushi.
Eh, yawwa.
Sai an jera tukwanen. Yawwa, ana sa tukunya ana jan barmushi. Eh, gashi, gashi, ga aska, gashi.
Dai da daurin yake kwance.
To shi kenan ma. To sai a ba su tukunya, ana sawa ana jan barmushin. Gas.
Na mai ita.
Gashi, waye ba mu aron aska? Yawa.
Baba Dakta, kakka ba da ƙarfin ka baya.
To.
Sannu, sannu. Allahu akbar, sannu. Allahu akbar. Kai.
A maida wannan. Baba biyar.
Ga ta nan. Ga kwaɓaɓɓiyar ƙasar nan.
Kafin a sa ƙasar.
A ɗaura bakin.
To.
Ɗaura bakin.
Kafin a sa ƙasar, bari.
Zai ɗaura baki, ina ɗaure bakin.
Ɗaura bakin.
Kaɗan kaɗan ba da yawa. Nan ta isa. An gama da
Can ne kawai. Arewa.
Nan kun gama da nan ko jan ta za a yi.
Can ne.
Nan arewa.
Za a ɗebo.
Ƙarshe, ƙarshe, ƙarshe nan. Nan. Can, can. Ya je nan ƙarshe. A'a, ƙarshe, ƙarshe. Yawwa, yawwa.
A ƙara kwaɓa wata ƙasar. To, to. Tsaya, tsaya, tsaya tukunna, tsaya. Bari malam. Bari ya fara. Bari ya fara. Ba shi, ba shi awa. Bismillah. Wannan duka kamar yadda ake ganin tsarin wato na karantarwa na addinin Musulunci, akan fi so makusanta su fara wato sanya zuba ƙasa akan kabarin, kamar yadda aka ga shi Fadilatu Sheikh ya fara gabatar da zuba ƙasa a kan shi. Wannan yana nuna an yi bankwana da shi kenan, Allah ya gafarta mishi. Sannan sauran 'yan uwa kuma suka bi, sannan kuma sauran jama'a. Wannan shine tsari na wato sutura ta addinin Musulunci kamar yadda shari'a ta tsara. Muna fatan Allah ya ji kan Baba Tasi'u, Allah ya sa ya huta, jinyar da ya yi kuma Allah ya sa ta zama kafara a gare shi. Bari a karɓe shi. Bari a karɓe shi. Tsakiya.
Gafara kaɗan. Ga nan, wanke hannu.
Wanke
Wanke hannu.
الحمد لله على كل حال، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji ƙan Baba Tasiu.
Amin.
Allah ya gafarta masa. Jinyar da ya yi, Allah ya sa ya ta zan kafara gare shi. Allah ya ba mu haƙurin rashinsa, Allah ya gafarta masa. Allah ya kyauta makwancinsa. Kamar yadda muka sani, wannan bawan Allah ɗan uwa ne na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda shine na tara a cikin ƙidaya na 'ya'ya da Allah ya bawa kakanmu, Allah ya musu rahama. Don haka a yanzu za mu saurari jawabi daga Fadilatu Sheikh, mu samu wasu kalmomi. Muna fata Allah ya lankwanta masa alkhairi.
Neman taimako da Allah ya sanya mu da muke lura da
'Yan agaji a cire hula a
اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. Ta jama'ar musulmi, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mu akan shirya cewa shi bayan ya isar da saƙonsa, ranar da kwanansa ya cika, Allah zai karɓi rayuwarsa. Sai ya ce, "Taraktu fikum wa'izai, na bar muku masu wa'azi guda biyu, annatiqu wa samit." Akwai mai wa'azi da yake magana, shine Alƙur'ani mai girma. Akwai mai wa'azi wanda shi ba zai magana ba, kai da kanka in ka ga abin da ya faru ka samu wa'azi. To Alƙur'ani shi yake magana, manzo Allah kuma ya bar mana shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai wa'azi. To kaga tun ba a je ko ina ba, a gurin duk musulmi namiji da mace, karanta Alƙur'ani wajibi ne gare mu, dan mai yi mana wa'azi ne. Fahimta Alƙur'ani wajibi ne gare mu, dan annabi ya bar mana shi, shi zai mana wa'azi. Sannan aiki da Alƙur'ani wajibi gare mu. Mu al'ummar musulmi mun yi arziki, don ba za mu manta da maganar mutuwa ba, ba za mu manta da cewa akwai kwanciyar kabari, akwai kuma tashin alkiyama, akwai hisabi a gaban Allah da zai yi wa kowane bawa, kuma ya yi magana da kowane bawa ba mai mar tafinta. Wannan rana tana zuwa ga Malam Tasiu da wanda duk suka riga mu, da ni da ku, da sauran waɗanda za ma a haifa nan gaba. To don haka nutsuwa ce mai kyau ya zama mutum bai manta da maganar mutuwa ba, domin duniyar yau muna fama da mantuwa. Yawanci mutane sun manta daga ina suke, me ya kawo su, ina za su, me manufar halitta mu. Allah ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halitta jinsin mutum da jinsin aljani dan komai ba, illa liya'budun, sai dan su kaɗaita ni da ibada kuma akan ilimi. Saboda haka jama'a, ko mutum ya tuna kwanciyar nan ko bai tuna ba, ranar da tasa ta zo, yadda muka binne wannan bawan Allah, haka za a binne ni, haka za a binne ka, haka za a binne ki, haka za a binne ku, haka za a binne mu. To akwai tambaya akan tauhidi. Da haka duk wanda yake son mutum da alheri, zai mar wa'azi ne na sanin Allah da kaɗaita shi da ibada da nesanta duk abin da yake na shirka. Duk wanda aka kama ba Allah ba, to Allah ne ya yi wannan abun. Wanda ba Allah ba cikin talikai ba Allah sai Allah ɗin shi ɗaya.
Shi ko ba taliki ba ne. Allah ne wanda ba a taɓa lokacin da babu shi ba, dama yana nan. Duk wanda ba Allah ba, da ba ma nan. To yanzu kuma ga mu nan, wata rana kuma babu nan. Saboda haka idan an zo suturar bawa, sai ya ce ina magajinsa wanda yake an san yana da gadansa, yana da shi. Ya ce ɗaya a cikinku ya zo ya fara zuba ƙasa. Kowa ya san magana a tashi a koma gida nasa kama ya ƙare. Sai a ɗauko ƙasar nan, min ha khalaqnakum, daga cikin ƙasar muka halitta kun ji Allah. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasar za mu mayar da ku. Wa minha nukhrijukum, a ayar kuma ya ce taratan ukhra, daga ƙasar kuma za mu fadda ku wani lokaci na daban. Shine ranar tsayuwa a gaban Allah, ranar da ba dama wani ya ce shi uzuri yau ya hana shi. Duka sai mun haɗa tashin alƙiyama. Mun yi arziki da Allah ya yi mu musulmi. Kar wani ya wasa da nasa musuluncin. Waye mai wasa da musuluncin sa? Wanda ya ƙi karatun Alƙur'ani, ya ƙi karatun hadisi, ya ɗauki sharholiyar duniya a kanta zai rayu, har sai an ce masa saura mintin ka 5 ka mutu, ba dama ya ƙara, ba dama ya rage. Ranar kuma sai kwanciyar da bai san iyakacinta ba ta zo, kuma akwai tambaya. Saboda haka wannan wa'azi, jama'a, kun ji yadda na yi shi, to wallahi na yi wa kaina, na yi wa mai saurare na kusa ko nesa. Don girman Allah kar mu manta da Allah. Kuma babban abu da ake samun lada mai gwaɓi a ciki shine hulɗata da kai, hulɗarka da ni, ni da mahaifana, ni da 'ya'yana, ni da matana, ni da makwabtana, ni da jama'ar mu. Irin duk makamin da Allah ya baka, yaya dangantakarka da waɗanda kake jagoranta? Saboda haka mu zama masu kyan hali. Duk abin da za mu faɗa, mu faɗi gaskiya. Wanda ka ji tsoron idansa kai ƙarya, baya da wuta, baya da aljanna. Arzikinmu ba shi yake bamu ba, ba dama ya talauta mun, Allah ya arzuta mu. Bayan wannan kuma, yanzu yau da aka taho da Malam Tasi'u, ina tafiya ga dai rashi ne, na ji jiki tun jiya. To amma sai ina jin wasu kalmomi da suka mun daɗi akan hanya. Sai ana ce mutumin kirki ya rasu, ya yi jinya, doguwar jinya, Allah ya mar rahama, Allah ya mar gafara. Kuma daidai wannan lokacin yadda mu muke ɗin nan, mala'iku ma suna nan, kuma su ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Wanda duk ya bar duniya, jama'ar da ya rayu da su suna ce Allah ji kan wane mutumin kirki. An taɓa yin haka sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan, sai ya ce wajabat. Aka wuce da wani kuma, sai mutanen kuma suna ce kai, Allah ya raba duniya da masifa. Shi ma annabi ya ce wajabat. Sai sahabbai suka tambaye shi wajabat wajabat guda biyu, sai bayanin cewa wanda ya koma ga Allah, jama'ar da ya rayu cikinsu suna ce Allah ya ji kansa, mutumin kirki ne, aljanna ta wajaba a gare shi. Allah ka mana wannan dace. Wancan kuma wanda ya cuci jama'a, an yi ta fama da masifarsa, to shi ma ranar mutuwarsa ba in ya zo ba dole ya mutum ba. To shi kuma sai mutane na ce Allah ya raba duniya da masifa. Sai annabi ya ce to wuta ta wajaba gare shi. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka muna godiya, kuna ta mana ta'aziyoyi, kun zauna da Malam Tasi'u lafiya, an ɗauki ɗawainiyarsa. Na ga ma'aikatan da suka aiki tare da shi suna bani shaida ya zauna da mu lafiya, ya yi gaskiya, ya yi kaza. Allah ka ba mu guzurin tarar da su. Idan tamu ta zo, Allah ka mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kafin in tsaya, ina kiran yara masu jajayen sawu da matasa, ku ne ake warwaso a duniya. Wannan na je ba ya ja nasa, wannan yana nema ya ja nasa, don kuna da ganiyar ƙarfi. Na roƙa mana Allah duka, Allah kakka bari wani ya ɓadda mu. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhala alaina.
Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, a lahira duk turancinka, duk larabcinka, duk karatunka, abinda za a tambaye ka aikin da ka yi mai kyau. Tarin karatu ba aiki ba zai yi aiki ba. Tarin ilimi dan duniya rak to za ta ƙare. Duniyan lahiran nan, ko ana so ko ba a so, wata ran yanzu ana tashin alkiyama kuma tare da mu duka. To Allah ka ba mu sa'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Duk wanda ke kwance a wannan wuri, Ubangiji, muna tawali'u da ladabi, muna roƙonka Allah ka musu rahama, Allah ka musu jin kai, Allah ka kyautata mu bayan tasu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine ƙarshen wato
Mai wa'azi mara magana mutuwa. Yanzu mutuwa ta ce wai ta mana wa'azi, kowa ya san watakila saura shi. To mu shirya, Allah ya ba mu sa'a.
Wannan aka gabatar ta shi Baba Tasi'u, wanda kuma duka ga wasu daga cikin kannansa irin su Dr. Hadi, Baba Sule, Baba Habibu, duka suna wannan makabarta. Tare da su aka yi wannan jana'iza. Muna musu ta'aziyya, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya haska kabarinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga layi rana. Na ne hanya.
Allah ya bada lada, Allah ya bada lada.